لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 2 ga watan Rabi'u Awwal, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alkur'ani mai girma. Wannan shine darasinmu na huɗu. Na shine darasinmu na huɗu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 13. Yau za mu tashi farkon aya ta 14 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah yana ci gaba da gaya mana siffa ta munafukai. Yake cewa daga cikin siffofinsu, wa idza laqul ladina amanu, yayin da suka zo gurin masu imani wanda suka yi imani, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani. Wa idza khalu ila shayatinihim, amma a lokacin da suka juya wajen shugabannin su, shekarun su, qalu, sai su ce inna ma'akum, hakika mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, wancan imanin da muka yi izgili muke musu, ba imanin gaskiya muke ba. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai saka musu da irin wannan istihza'i da suke, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, sannan kuma zai bar su a cikin ɗimuwarsu suna masu ainihin ruɗi. Wannan siffa ce daga cikin siffofi na ainihin munafukai, cewa dama menene munafunci? Shine a zuci kafirci, a fili musulunci. Wannan shine ainihin hakikanin munafunci. To a duk lokacin da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da gurin sahabbai, sai su bayyana musulunci, sai ai mun yi imani, inna kunna ma'akum kaza, haka sun yi ba da gaskiya da Annabi, mun yi kaza. Duk lokacin da suka zo abin da suke kenan. Amma suna komawa gurin shayatinihim, su ne shugabanninsu. Shine malaman tafsiri suka ce akwai shedanu a cikin aljanu, akwai kuma shedanu a cikin mutane. Shi yasa Allah ya ce wa idza khalau ila shayatini, ma'ana lokacin da suka koma gurin shugabanninsu wanda suke ainihin magabatansu a cikin kafirci, sai su gaya musu cewa a'a, wancan imanin da muka ce mun yi, istihza'i muke musu, izgile muke musu.
Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa duk wanda ya zama aikinsa yin izgilanci ga musulmai ko ga wanda ya ba da gaskiya ko ya imani, to yana da siffa irin siffa ta Yahudawa. Na fata an gane, kaga mutum yana yawan kula da sallah, kula da masallaci, ka ce ya cika ya cika zakewa, ya cika kaza, to wannan alama ce ta cewa kana da wannan na Yahudawa. Ko ka rinka masa iya ga ɗan sarkin sallah, ga kaza kaza, yanzu za a ce kaza, yanzu kaza da sauran wannan izgili. Sannan duk wanda ya izgili da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya izgili da wasu alamomi na shari'ar musulunci, to ya kafirta, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar mana. Ina fata an gane. Yau ya kafirta, ya fita daga ainihin musulunci. Mujarradin baka aikata abun ba ba zai sa ka kafirta ba, sai dai a yi kiran ka mai laifi. Amma yin izgili da abun kuma na iya jefa mutum cikin kafirci. Ina fata an gane. Sai haka sai mutum ya ƙoƙari ya sanya wa bakinsa linzami, ya ƙoƙari ka takaita wa kanka, in za ka aikata ka aikata, in ba za ka aikata ba ka bar masu aikatawa su aikata, kai ma ka roƙi Allah subhanahu wataala ya sanya ka cikin masu son su da imanin su da yaƙinin su da cewa lalle akwai Allah, lalle za a tashi kiyama, lalle kaza, shi ya sanya su yin wannan aiki. Kai ma da a ce imanin ka kana da tabbas, kana da yaƙini mai kyau, da ka dage kai ma ka ai ka yi yadda Ubangiji subhanahu wataala ya ce ai. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji ya gaya mana cewa hakika Allah madaukakin sarki zai musu sakamako a bisa wannan istihza'i da suke, kamar yadda Ubangiji ya gaya mana a cikin Alkur'ani sa mai girma cewa ranar tashin alkiyama Allah zai saka wa muminai a bisa izgilin da aka yi musu. Kamar yadda al'ada ta kafirai shine duk lokacin da musulmai suka wuce sai ga suna nuna su da baki, ana nuna su da hannu, wai za ma bihim yataghamu wa idan qalabu ila ahlihim fakihin, sai su juya suna musu dariya, suna musu kaza, ga sunan yanzu za ga kaza, yanzu kaza, yanzu kaza. Shine Allah ya ce a ranar tashin alkiyama fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun, a yau ne su kuma masu imani za su yi wa kafirai dariya. Su sun musu dariya a duniya suna kallon su, su kuma za su yi musu dariya suna kwance a kan gadonsu a cikin gidan aljanna. Don haka Allah ya ce alal ara'iki yanzuru, suna kan arika ko dai gado ko kuma katuwar kucin, suna kai sun murɗo su a cikin TV suna kallon su suna wuta, to a nan za su rama izgilinsu. Allah ya ce hal su bibal kufar ma kanu yaf'alu, an saka muku, lalle an saka mana. Ina fata an gane. Sai da wannan shine sakamako da Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihi, za a bar su ne fi tughyanihim, a cikin wuce gona da irinsu. Kamar yadda malamai suka ce Allah ya ne wa mai laifi talala. Hausawa suna cewa talala mai kamar saki. Misali yanzu ka zo ka samu kaza ka sanya ta a cikin masallacin nan, sai ka yayyafa dawa ka cika masallacin da dawa, sai ka kawo ruwa ka ajiye mata a gefe, sai ka ɗaura mata doguwar igiya. Wannan shi ne abu da ake kira talala. Kaza za ta ta murna, ta ci hatsi ta sha ruwa, ta ci hatsi ta sha ruwa, sai san da ta yi ƙiba ta ƙoshi ta yi ɓulɓul, sannan kuma sai ta fuskanci cewa ai wannan igiyar iya cikin masallacin nan za ta zagaya, kuma na cinye abincin cikin masallaci, saboda haka yanzu kuma azaba zan fada. To haka Allah yake wa azzalumai. Mutum zai ta samun dama, zai ta samun yalwa, ya ta saba wa Allah, ya ta abubuwa kala kala, har sai ya kai matakin da ana da makarsa, shi ma zai wa kansa hukunci cewa lalle wuta ya kamata ya shiga. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Haka Ubangiji ya ce wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, suna ɗimamu, suna cikin ɗimuwa. Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, waɗannan su ne mutanen da suka siyar da shiriya suka siyi ɓata. Allah ya kiyaye. Fa ma rabihat tijaratu, kasuwancinsu yayi asara, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Allah ya ce sun siyar da shiriya sun siyo ɓata. Imanin da suka yi na da a farko shine shiriyar da suke da ita. A lokacin da suka zo amanna mun yi imani, kaga suna da shiriya kamar sun karɓi kaza, suna korware wannan imanin kuma ya zama sun canja waccan shiriyar zuwa ga ɓata, kamar cinikin abin aka cewa sun ba da wancan an ba su wannan.
Ina fata an gane karatu. Sun ba da shiriya, an ba su ainihin bata, sai zama sun tabbatu a cikin wannan shiriyar tasu, a batan nasu. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Haka duk al'ada take ga wanda ya canja daga addinin gaskiya zuwa ga addinin da ba na gaskiya ba. Allah ya kiyaye. Mutum yana kan shiriya, kana kan tafarki na sunna, ka koma bid'a, to daidai yake da ka siyar da shiriya ka siyo bata. A fata an gane, ka ba da bata an ɗauki, ka ba da shiriya an ɗauki bata an ba ka, kuma ba inda batan zai kai. Haka yake ga al'ada ga wanda ya bar musulunci shi ma. Ga al'amura na shari'a, ga yadda shari'a ta tsara, ga yadda aka ce a yi, duk ka ajiye wannan abun sai ka ɗauki hanyar da ba ta daidai ba, kamar ka siyar da ainihin shiriyar ka ne ka bata. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullun nasu yagadu fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Subhanallah. Kullum idan mun tashi da daddare mun kwanta gari ya waye, to kowannenmu zai tashi ne a bawa, zai tashi ne a bawa. Wani zai ciro, zai kwato kansa daga wannan bautar, ya dawo ya samu istiqlali, ya samu kaza. Wani kuma ba zai samu damar wannan ba, zai ƙara tura kansa ne a cikin wannan bautar. Allah ya kiyaye. Ba wani ethic, ba wani yanci da ya wuce ka siyo aljanna. Duk wanda ya tashi ya aikin da zai shiga aljanna, kamar ya sauke wannan, ma'ana kamar ya siyo kansa, ya fanso kansa, yanzu ya zama dan aljanna. Amma duk wanda ya tashi ya aiki dan wuta ba, kamar ya ba da kansa ne, ya siyar da kansa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Sun haka kullum mutum yana tashi a wannan tsukun, yana rayuwa a ɗan wannan matsin, ya danganta ga ina ya sa wa kansa. Malamai suke cewa a wannan karatun da muka karanta, Allah subhanahu wataala ya faɗi siffofi na munafukai guda huɗu. An gani siffa ta farko da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce mukhadi'atillah, suna yaudarar Allah. Mukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Su Allah ma suke yaudara, Allah ya kiyaye. Wai ai gurin gurin a nuna yanzu muna yi nan, kuma sun san fa ba yi suke ba. Sai ka rasa rashin fahimta, ba su san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur.
Na'am.
Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ba wani abu da zaka iya koyi wa Allah subhanahu wa ta'ala. In gaske kake, Allah ya sani. Idan ƙarya kake ma, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sani. Saboda haka munafukai, duk wanda ka gana yaudarar shari'a, na yaudarar wasu al'amura da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, to lalle ya ɗauki siffa ta munafukai. Mun za ka yi ka yi mana udkhulu fi silmi kafatan, ka shiga addini gaba ɗaya, duk abin da aka kawo ba jira, kawai ka ji wannan abin shine na fi so, shi zuciyata za ta bi. Allah ya kiyaye. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta su da ne alfasad, ya barna a ban kasa. Ai har kullum duk wanda zai kaucewa karantarwa ta shari'ar musulunci, to za a ga ba wani aiki da zai bayan ya barna a ban kasa, saboda ya kaucewa karantarwa ta musulunci, ya kaucewa abin da Ubangiji subhanahu wataala ya dora shi, sai ga yana ta yaɗa barna. Malamai suka ce duk sanda bid'a ta zo, to sai ta toshe sunna. In dai sunna ta zo, sai ta toshe bid'a. Wannan ka'ida ne. Ba a haɗuwa doya, zaman doya ne da manja, wani ba a haɗuwa guda biyu, dole sai ɗaya ya kauda ɗaya, sai ɗaya ya toshe ɗaya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Bayan nan, siffar su ta uku da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana shine al-i'rab anil iman. An gane ko? Shine juyawa ga barin imani. Za a faɗi imanin a baki, amma babu shi a zuciya. Wannan shine siffar su da Allah subhanahu wataala ya gaya mana. Iya baki ne suke faɗan imani, amma babu shi a zuciya. Kaga kenan za su faɗa sai su juyo. Wannan kuma suna yi ne saboda su samu kariya a duniya. Sun san za a yi yaƙi, duk wanda yake ba musulmi ba za a yaƙe shi, za a yi masa kaza, za a yi masa waye da sauransu. To wannan dalilin yasa sai ce bari mu ce mu musulmai ne, saboda idan muka faɗa ai babu magana a yaƙe mu.
Sannan ko da an je yaƙi an samu ganima kuma za a raba da mu. Haka iya amfanin da wannan imanin zai musu iya wannan ne, cewa ba za a yaƙe su ba, sannan in an zo wata ganima ko wani kaza su ma za a raba da su. Shine iya abin da za su samu. Allah ya ba mu da wannan imani. Bayan nan sai a attaraddu, Allah ya siffanta su da kokonto, kai kawo, su rinka ji suna taraddudi akan al'amura na shari'ar musulunci, suna ganin wai gaske ne ba gaske ba ne, a yi ba a yi ba, kaza kaza da sauransu. Saboda ne wasu hujjoji da suka kafa wa kansu. Daga cikin hujjojinsu sun ce to mun ji za mu shiga wuta, amma dai lan tamassana nar illa ayyaman ma'aduda, amma fa ba wai ba dadewa za mu wasu ɗan kwanaki ne kawai za mu yi haka. Suka ce Yahuda, Allah ya kiyaye, suka ce wai iya kwanakin da kakanninsu suka bauta wa ɗan maraƙi, iya su kaɗai za su zauna a cikin wuta. Ƙarshe ba saboda tsabar ka gane wannan ɗin ba da suka faɗa taraddudin ne, ƙaryar ne, sai suka je kuma a wani wurin Allah ya ba mu labari suka ce ne nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne, a'udhu billahi, ba bakina ba bakin su, kuma mu Allah ma ya fi so. Haka mu ƴaƴan Allah ne, mu ma ya fi so. Saboda kaga tunda su suna ganin su ƴaƴan Allah ne, ya ba magana shiga wuta, suna ganin kawai ƴaƴan aljanna za su shiga. Allah ba shi da ɗa, bai dace gare shi ba, ba shi da ɗa Ubangiji subhanahu wataala. Na fata an gane, ba shi da ɗa, ba shi da baba, shi kaɗai yake a cikin mulkinsa, ba shi da wani abokin tarayya, baya buƙata zuwa ga wata halitta, kuma kowace halitta tana buƙata zuwa gare shi. Baya bacci, baya gyangyaɗi, baya gafala. Ya san ko ya san abin da ke faruwa a duniya fiye da yadda ka san abin da yake cikin tafin hannunka. Na fata an gane, Allah ya san abin da yake faruwa a duniya ɗaya bayan ɗaya. Tururuwa tana cikin ramin ta ta roƙe shi ya amsa, maciji yana raminsa ya roƙe shi ya amsa masa, Bahaushe ya yi addu'a ya amsa masa, Balarabe, Nyamiri, Bayarabe, yaren wani baya shiga yaren wani, maganar wani ba ta shiga maganar wani, kowa ana ji za a biya masa bukatarsa daidai da yadda ya ainihin roƙa, daidai da yadda ya roƙa Ubangiji subhanahu wataala zai ainihin biya masa bukatarsa. Na fata gani, ya tabbata cikin hadisi Allah madaukakin sarki yake cewa da a ce mutanen duniya gaba ɗaya da na farko da na ƙarshe da aljanu da kowa da kowa za su haɗu a guri guda, kowa ya faɗi bukatarsa, sai a biya wa kowa abin da yake so bukatarsa. Idan miliyan taɓa sama sau miliyan taɓa sama kake so a baka, kowa ma yana so a bashi. Allah ya ce bai tauyi wani abu daga cikin abin da yake gare ni ba, sai kamar abin da allura ta tauye in aka tsoma ta a cikin kogi. Ka samu ƙaton kogi mara ƙafa, ka tsoma allura ka tsamo, ya ragu. In dai ya ragu, to abin da yake wurin Allah ya ragu lokacin da yake biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Na fata an gane. Saboda haka babu taraddudi ga shari'a. Abin da kaɗai shari'a take so, imanin jazima, tasliman, sallamawa, sallamawa, hakikanin sallamawa da miƙa wuya ga Allah. Kar ka yadda zuciyarka ta rinƙa rawa ga wasu al'amura na shari'a musulunci, lalle za ka kai ka tabaruka. Daga taraddudi ake farawa, tun kana jin cewa bari in yi kaza, ai kaza ma na tsananta, ai kaza ma ba haka haka, har sai ka ji mutum ya kauce. Allah subhanahu wataala ya fishe mu taɓewa. Bayan waɗannan sifofin da Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana da kuma makomarsu, yanzu za mu ji yadda Allah zai buga mana misali. Ma'ana za a raba su biyu, za a buga mana misalin su kamar misalin kaza. Bismillah mana.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa matsaluhum kamasalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Masaluhum, misalin ainihin munafikai, kamasalil ladhi istawqada nara, kamar misalin mutumin da ya kunna wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da ta haska masa abin da yake gefensa, duk ya gane cewa ba matsala ba ne, zahaba Allahu bi nurihim, sai Ubangiji subhanahu wataala ya tafi da wannan hasken, aka kashe wuta. Wa tarakahum fi dhulumatin, aka bar su a cikin duhunsu, la yubsirun, ba sa gani. Summun, su ainihin munafukai, summun, kurame ne, na fata an gane, ba za su taɓa jin gaskiya ba. Bukmun, bebaye ne, ba za su taɓa faɗar gaskiya ba. Umuyun, makafi ne ga barin ganin gaskiya, ba za su ganta ba. Fahum la yarji'un, waɗannan ba za su dawo su bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce ba. Wannan shine misali na farko da Ubangiji subhanahu wataala ya buga musu. Wannan misalin, kamar yadda Allah yake faɗa, an siffanta su ga mutumin da ya kunna hasken wuta. A lokacin da kake cikin duhu sai ka kunna wuta, idan ta haska gurin, ai da kana ɗan cikin tsoro, kana hango ɗan can gurin wancan igiyar kamar maciji ne, can kamar ko wata kunama ce ta makale a can, can ko kaza ne haka, kana cikin wannan razani. Amma wannan wutan na kamawa, duk sai ka fahimci ashe gurin lafiya ne, ashe duk ba matsala, ashe kaza. Wannan hasken shine wannan imanin da suka yi na farko. Hasken na mutuwa sai ka ji ka koma cikin tsoronka, kana ganin cewa kai wancan fa ko wani ne ya ƙara dawowa, ko can ba wani kaza ba ne haka da sauransu. Kaga wannan su ma kaudar da kalmar imani da suka yi daga zuciyarsu sai ya ƙara jefa su cikin wancan ɗimuwar, suka ƙara komawa cikin me, cikin halakarsu. Ina fata an gane. La yubsirun, ba sa iya ganin gaskiya da niyyar su aiki da ita. Allah ya kiyaye. Ubangiji subhanahu wataala ya ce su summun, kunnan su baya jin gaskiya da niyyar aiki da ita. Na fata an gane. Bakin su baya iya furta gaskiya da niyyar aiki da ita. Haka idanunsu baya iya ganin gaskiya da niyyar aiki da ita. Ai Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ko ba haka ba? A inna la ta'mal absar ko walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba wai ido ba shi yake makancewa ba mutum ya bata, zuciya ma tana iya makancewa mutum ya bata. Ina fata an gane, ya zama zuciyar ta ƙi karɓar gaskiya, ta ƙi yarda da abin da yake na gaskiya. To wannan kurumtar makantar ta zuciya ta fi makantar ido matsala. Ina fatan kun gane, ta gara idan ne babu a karɓi gaskiya, saboda a ce ga idan amma kuma ya kasa ya ga gaskiya, zuciyar ta makance, ba za ta taɓa ganin gaskiya da niyyar ta aiki da ita ba. Haka kuma za ku ɗauka, haka za ku ga duk mutumin da bai bi daidai ba, a haka za ku ga yana tafiya. Kai za ka yi ta mamakin yadda ya ƙi karɓar gaskiya, irin yadda kake kawo masa gaskiya amma ya ƙi karɓar wannan gaskiyar ya aiki da ita. To zuciya ce ta riga ta makance, Ta riga ta makance, ba zai iya karɓar ta da niyyar aiki da ita ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya musu hukunci da cewa wa hum la yarji'un, ba za su taɓa dawowa su karɓi gaskiya ba. Daga waɗannan munafukan da suka zauna a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka cutar da Annabi, suka cutar da musulunci, su Ubangiji subhanahu wataala yi wannan hukunci, ba za su dawo ba, ba za su juyo su karɓi ainihin gaskiya ba. Amma a yau akan iya samun wani ya shiga wannan matsala kuma ya tuba, akan iya samun kuma wanda zai fada ƙarshe ya mutu a ciki. Allah ya kiyaye. Wannan shine misali na farko da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana na ainihin munafukai. Misali na biyu, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa au kasayyibin minas sama, ko ya zama kamar ainihin girgije ne wanda yake a sama, fihi zulumatun, a cikinsa akwai duhu, wa ra'adun, da tsawa, wa barqun, da walqiya. An gane ko? Yaj'aluna asabi'ahum fi adani, suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda karar wannan tsawar, hadarar maut, tsoron kasu mutu. Wallahu muhitun bil kafirin. Ubangiji subhanahu wataala mai kewayewa ne ga aikin kafirai baki ɗaya. Allah ya ce ya kadul barku ya khatafu absarahum, wannan walƙiyar ta kusa ta fiske maganansu, idanunsu kenan. Kullama adaa lahum mashawfi, duk sanda walƙiyar ta haska gari yayi haske suka fahimci komai, sai su yi ta tafiya a cikin wannan ɗan hasken da suka gani. Wa idza azlama alaihim, amma in aka ɗauke walƙiyar suka koma cikin duhun su, kamu, sai su tsaya. Walau sha Allah, da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da sai a fusko su su musulunta ta dole. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hakika Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne a bisa dukkan komai. Wannan misali nasu da Ubangiji subhanahu wataala ya buga mana a wannan gurin shine cewa kamar mutum ne yana tafiya a cikin duhun dare a lokacin da walƙiya a hadiri ya haɗu mamako, ya yi baƙi ƙirin a sama. Kun ga duk wanda ya shiga wannan yanayin yana cikin razani, kamar yadda su ma kasancewarsu cikin munafinci ko kafirci suna cikin razani, suna cikin tsoro, suna jin cewa to mu yanzu ba mu san kaza ba, ko mu musulunta ko kar mu haka da sauransu. A daidai wannan lokacin shi wanda yake cikin wannan duhun, kamar yadda na faɗa muku, hatta igiya in ya hango ta ta ɗan motsa zai iya tunanin cewa wannan ko kaza ne. Wata leda da ta ɗan ci kwikwiye zai rinka jin tsoron cewa wannan ko wani abu ne ya taho can ko kaza ne haka da sauransu. Da an yi walƙiya sai ta haska masa ɗan gefensa da ɗan abubuwan da suke kusa da shi, sai ya gane ai nan ba matsala ba ce. To su ma wannan walƙiyar ita ce ayoyi da suke ji na shari'a wanda suke kira zuwa ga imani, suke kira zuwa ga ai daidai, sai su ɗan ji kamar sai su ɗan suna ɗan tafiya, suna ɗan aikata wasu abubuwa da suka ji daga cikin waɗannan ayoyi. Ina fata an gane. Walƙiyar na ɗaukewa ga bayan abubuwan, bayan walƙiyar sai tsawa, sai ya ji tsawa, wannan tsawon sai ta firgita shi, ya ji kamar zai mutu. Su ma wannan tsawon ita ce nusus na shari'a wanda suke magana akan munafukai, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, sai su rinka jin tsoro suna razana irin da irin nusus da suke tona musu asiri. Sai yaqulu sufaha'u minan nas kaza, haka haka da sauransu, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Irin wannan abun shine tsawon da take, kamar yadda da ya ji wannan tsawon ya firgita, haka su ma da suka ji ire-iren waɗancan ayoyin haka suke firgita, suke razani. Ina fata an gane. Walƙiyar na mutuwa na ɗaukewa sai su koma dai cikin wannan tsoron, cikin wannan razanin nasu. Ina fata kamar yadda su ma suna kaucewa daga wannan ɗan nusus ɗin da suka ɗan ji suka tafi a cikinsu, sai su koma cikin ɗimuwarsu, sai su koma ainihin cikin kafircinsu. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya kadil barku ya qatafu absara, sai walƙiyar zaka ji kamar da fiske idan ka, kamar ka makanci. Haka su ma sanda suka ji wannan nusus da wannan ayoyi wanda za su amfani su ɗan yi tafiya a cikinsu, sai su ji kamar sa musulmi, kamar mu tuba mu daina yin wannan kaza da sauransu. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya ce da Allah ya ga dama, walau sha Allahu la hadan nasa jami'a.
Da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama, kowa sai ya imani na ƙwarai da shiriya mai kyau. Kawai kar a je ranar tashin alkiyama ne ka ce kai da ba dan an takura maka ba da ba za ka yi imani ba, da aikin shiga wutar za ka. Sai Ubangiji ya bar mu, aka shiryar da mu hanyoyi guda biyu, sai aka ce kowa ya zaɓi wacce ta masa daidai, kowa ya zaɓi wacce yake so. Ina fata an gane. Wannan shine Ubangiji subhanahu wataala ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hakika Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ya ce kowa ya musulunta, kowa ya zama musulmi, ba abin da zai gagar Allah subhanahu wataala. Sai dai baya daga cikin sunna ta Allah subhanahu wataala. Allah ya bar mana wata 'yar mashi'a 'yar kaɗan, kai ba ka zaɓi abin da kake so. Ina fata an gane. Amma wanda yake kafirci da wanda yake bin daidai da mai saba wa Allah, ba dan ya gagar Allah ba, ba abin da ya gagar Allah subhanahu wataala. Kawai an zuba masa ido ne, an masa wannan talala da na faɗa muku na wani lokaci, amma ba dan ya gagar Allah ba. Da Ubangiji ya ga dama da sai a hana shi. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Za mu iya fara ko? Na bismillah.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuga usulubi na Alqur'ani mai girma, usulubi wanda yake adabi mai adalci. Da Allah ya tashi sai aka yi amfani da kalmar ya ayyuhan nas. An gama maganar muminai a farko, aka biya da maganar kafirai, sai aka biya da maganar munafukai. Da nan Allah ya tashi bai kirawo iya muminai an ce ya ku muminai ku zo ku bauta wa Allah, ku zo ku yi kaza, sai Allah ya amfani da lafazin ya ayyuhan nas. Gaba ɗaya da wancan jinsin na farko na muminai da na munafukai da na kafirai, duk wanda ya yi imani da Allah hakikalin imani, ya bauta masa, ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Ina fata an gane. Sai Allah ya amfani da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah shine ya halicce ku, sannan ya halicci waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun. Ne kun bauta masa hakikalin bauta, to lalle za ku samu takawa, za ku samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana kira zuwa ga wahadaniya na Allah, sannan kuma tana kira zuwa ga ainihin uluhiyya na Allah, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai ya cancanci a bauta masa, shine al-ilah, shine ar-rabb. Na fata an gane. Saboda haka shi shi kadai ya cancanci a bauta masa. Kamar yadda ba wanda ya yi tarayya da Allah wajen halittarka, haka bai kamata ka haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Ubangiji shi shi kadai ya halicce ka, allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka, ya halicce ka, ya daidaita ka, komai aka tsara halittarka. To kamata kai ma wajen bauta ka ɗayanta shi wajen bauta, kada ka haɗa shi da wani wajen bauta. Ina fata an gane. Ibada shine malamai suke cewa suna ne na duk wani abu da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Ina fata an gane. Ismun jami bi kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Duk wani abu da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, to shi ake kira ibada. Sannan ibada ba ta amsa sunanta ibada sai ya zama umarnin Allah ne kuma bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba umarnin Allah ba ne, Ba koyarwa ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba zai amsa sunan ibada ba. Komai yawan masu yin sa kuwa, duk irin yadda za a ƙawata shi, duk irin yadda za a suranta shi, idan an yi ba za a samu lada ba. Sai dai ma ƙarshe, Allah ya kiyaye, a samu zunubi. Dole sai ya zama Ubangiji yana so kuma ya yarda da wannan abu. Na fata an gane. Allah ya sa mu dace. Bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana hanya ko abubuwa da za su tabbatar mana da ilahantaka da wujud na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce allazi khalaqa lakum al-ardha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci ƙasa, ya sanya mana ita firashan, ta zama shimfiɗa a gare mu. Was samaa bina'a, aka sanya sama ta zama mana rufi. Wa anzala minas sama'i ma'a, sannan aka saukan mana ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, aka fitar mana da tsirrai ta hanyar wannan ruwan. Fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kini, kar ku sanya masa kishiya, iyayen giji, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Game da malamai suke faɗa cewa ana sanin girman Allah ta hanyar ayoyinsa da kuma halittunsa. A fata an gane. Aka tambayi wani balaraban ƙauye cewa ya za mu gane cewa akwai Allah? Ya ce a, ya ce to duk inda ka ga dabbobi akwai mai kiwonsu, cewa ga wanda yake kula da su, ga wanda yake kula da su. Ya ce duk inda ka ga sawu alama ce ta cewa wani ya wuce da wurin, kuma ka yi imani ka yarda da haka. Ya ce amma wannan saman da aka ɗaga ta, aka yi ta a saman ka ba tare da an tokare ta da komai ba, da ƙasa da aka shimfiɗa maka ba tare da an nemi taimakon ka ko an ce wani ka kawo agaji ko makamancin haka ba, shi kuma ba zai nuna maka cewa akwai Allah ba? Ka kasa fahimtar cewa akwai wanda ya sa su. Ina fata an gane. Sai da haka waɗannan alamomi da Allah ya faɗa mana, na farko halittar ƙasa da Ubangiji ya halicce ta, ya shimfiɗa mana ita ta zama shimfiɗa gare mu. Malamai suke cewa a cikin Alƙur'ani mai girma za ku ji ƙasa ba a faɗa jam'in ta. In dai kana so ka samu jam'in ƙasa, sai dai ka koma maganganun Larabawa. Ne jam'in ta? Araduna. Ko shi ake cewa mulhaqat bi jam'il muzakkar salim. In ka karanta wannan darasi za ka ji suna kawo shi a cikin waƙoƙi, za ka ji suna kawowa. Amma as-sama'u, ko a ce as-sama'u ko a ce as-samawat, duk ana faɗa a cikin Alƙur'ani. To me hikimar da ta sa Ƙur'ani ya jam'in sama a kuma ba a jam'in ƙasa ba? Malamai suka ce saboda ita ƙasa guda bakwai ce kuma a haɗe take, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, duk a juna suke. Amma sammai ba guda bakwai ne kuma a raba suke. Daga sama ta ɗaya sai an baka izini za ka shiga ta biyu, sai an baka izini za ka shiga ta uku, sai an baka izini za ka shiga ta kaza, haka haka har zuwa ainihin sama ta bakwai. Na fata an gane. Bayan sama ta bakwai kuma sai aka sa ruwa. Na fata an gane. Allah ya ce wa kana arshuhu ala al-ma. Akan ruwan kuma sai aka ɗora al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ba za ka yi imani da Allah ba? Ruwan fa an ajiye shi ne, ba a cikin wani abu aka zuba ba, ya ƴan uwa. Tsakanin sama da ƙasa, inda zan iya kwatanta muku a haka, ma'ana shi ba a nan ba, shi ne dan bare da can ba, a tsakiyar nan kun aka saka ruwan kuma ya tsaya, aka ɗora al'arshi na Allah akan wannan ruwan. Wannan ba zai nuna maka cewa lallai akwai Allah, kai imani da Allah, ka bauta masa hakikanin bauta ba? Daga Allah ya halicci ƙasa, ya shimfiɗa ta don ta zama mana ainihin shimfiɗa. Sannan sai aka halicci sama, aka sanya ta ta zama mana rufi a kanmu. Daga nan sai aka sanya gajimare. Hatta shi kansa gajimare da kuke gani ba a makale yake da sama ta ɗaya ba. Tsakaninsa da sama ta ɗaya tafiya ce mai nisan gaske. Kai har jirgi ma yana hawa kan gajimare, yana hawa kan ya zama ya hau kansa, ba a ƙasa ba, ba a sama ba, kun fayakun, haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi kuma ya tsaya. Sannan sai aka rinka saukan mana da ruwa daga ƙasa ɗin, ya zo ya daki daga sama, afuwan, ya zo ya daki ƙasa. Idan ya dake ta, mu kuma za mu je mu yi shuka, tsirrai su fito, mu girba, shine abincinmu, sai mu ci gaba da amfani da shi. Kun ga an halicce mu, an halittar mana ƙasa, an halittar mana sama, sai aka saukan mana da ruwa daga sama, kuma tsirrai da abinci ya samu ta hanyar wannan ruwan.
A fata gane kaga Allah shi ya halicce mu, shine Ar-Rabb mai raino a lokaci ne mai al'ila, shi ya halicce mu, sannan shine Ar-Rabb mai raino, shine ke kula da mu, ke ba mu abinci, ke ba mu lafiya. Saboda haka ashe kenan fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wani iyayen giji ga Allah subhanahu wataala, ku bauta masa shi shi kadai kamar yadda ya halicce mu shi shi kadai, ya mana waɗannan gatan shi shi kadai ba tare da taimakon wani ba. Na fata gane, Allah ya ce kada ku haɗa wani da Allah wajen bauta alhalin kuna sani, domin ita shirka idan ta shiga cikin ayyuka tana ɓata ayyuka ne. Allah sai fara tun daga annabawa, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Idan kai shirka gaba ɗaya ayyukanka za su ɓaci, sai ka zama cikin taɓaɓɓu. Allah ya kiyaye. Na fata an gane. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ban tsoro ya ce wani lokaci zai zo shirka za ta zama kamar baƙar tururuwa a cikin baƙin duhun dare a kan baƙin dutse, haka shirka za ta koma. Me wannan hadisin yake nufi? Ba wai ana nufin kowa zai shirka ba ne. Abin da ake nufi shine duk wanda yake da ilimi, to wannan ilimin shine cocilan da zai haska ya gane nan akwai wani abu, sai ya tsallake, ba zai taka ba. Amma duk wanda ba shi da ilimi, baya zuwa makaranta, to sai ya taka. Duk wanda kuma ya mutu yana shirka ba zai shiga aljanna ba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya mutu a mushriki ba zai shiga aljanna ba. Allah ya raba mu da shirka. Shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ka sanya wa Allah kini abokin tarayya bayan Allah shi ya halicce ka. Duk wanda ya wannan yayi shirka. In ya mutu yana yi ba zai shiga ainihin wuta ba, zai shiga aljanna ba, a wuta Allah zai sa shi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Kaga nan kuma nan za mu dakata insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa